Daga farfajiyar Majalisar Dokoki ta Jihar Zamfara.
Majalisa ita ce ar idanuwan talakawa, ita ka kai saƙonninmu inda ba ma kaiwa, kuma ta sa a yi abu nan da nan cikin gaggawa. Majalisar dokoki tana da wannan girma.
Majalisar dokokin Zamfara.
Sannu da fama.
Ƙoƙarin da take mun yi jinjinawar girma.
Duk ayyuka na jiha da gwamnati ka rabawa, ko mukamai hawo ka fara tantancewa. Sai da sa hannun majalisa baje ka zamowa. Kasafin kuɗi ita ka ba da wannan dama.
Majalisar dokokin Zamfara.
Sannu da fama.
Ƙoƙarin da take mun yi jinjinawar girma.
Duk abin da ake yi jiha suna sa hannu, in abin nan tabbas.
A zamanta na yau Alhamis 7 ga watan 12 shekara ta 2023, Majalisar Dokoki ta Jihar Zamfara ta tattauna wasu batutuwa da ke gabanta guda uku, waɗanda aka tafka muhawara a kansu daga mambobin majalisar. Zaman ya gudana ne ƙarƙashin jagorancin Right Honorable Bilyaminu Ismail Moriki.
Da House talakan jiha ya san alfa.
Zaman ya bibiyi ƙuduri daga ɗan majalisa mai wakiltar Zurmi, Honorable Abdullahi Kuturu, kuma shugaban kwamitin kuɗi da tsare-tsare na majalisar, akan gyaran fuska na kasafin kuɗi na shekarar 2023. Ƙudurin na biyu daga bakin shugaban masu rinjaye na majalisar, Honorable Bello Muhammad Mazawaje, inda ya nemi a gina gidan sarki na zamani a yankinsa na Tsafe ta Gabas. Inda ƙuduri na uku a cikin batutuwan da aka tafka muhawara a kansu, wanda Honorable Muktar Nasir Jikan Shehu, ɗan majalisa mai wakiltar Ƙauran Namoda ta Arewa, na buƙatar a gina ma yankinsa titi, wato hanya mai tsawon kilomita 15. Bayan neman yardar Allah Subhanahu wa Ta'ala ga zaman na majalisar daga bakin Honorable Bashir Gumi, ɗan majalisa mai wakiltar Gumi ta ɗaya.
وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا حي يا قيوم يا ذا الجلال وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Daga nan sai kakakin majalisar ya gayyaci shugaban kwamitin kuɗi da tsare-tsare ya gabatar da nasa ƙudurin, Honorable Abdullahi Kuturu. Sai ɗan majalisa mai wakiltar Gumi ta ɗaya, Honorable Bashir Gumi, ya mara masa baya kamar haka. Daga nan sai Honorable Abdullahi ya sake dawowa domin ci gaba da gabatar da ƙudurin nasa.
Standing Committee on Finance and Appropriation on a bill for a law to provide for supplementary appropriation from the Consolidated Revenue Fund of Zamfara State, the sum of 189 billion 639 million 929,337 naira 40 kobo only for the year ending 31st December 2023. Mr. Speaker, sir, honorable members, Zamfara State House of Assembly in its plenary sitting number 88 dated Tuesday, 5th December 2023, had received a bill for a law to provide for supplementary appropriation move from the Consolidated Revenue Fund of Zamfara State, the sum of 189 billion 639 million 929,337 naira 40 kobo. Thank you very much, sir.
Sai kakakin majalisar Honorable Bilyaminu Ismail Moriki ya nemi da a tafka muhawara.
Members, it is the wish of this honorable house that the bill be given its third reading. Those in support say aye. Those against say nay. The ayes have it.
Daga nan sai ya nemi akawun majalisar Alhaji Mamuda Aliyu da ya gabatar da karatu na uku domin ƙudurin ya zama doka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mr. Speaker, sir, honorable members, this bill is for a law to provide for the issue and supplementary appropriation from the Consolidated Revenue Funds of Zamfara State, the sum of 189 billion 639 million 929,337 naira 40 kobo only, as specified in the schedules for the fiscal year ending 31st December 2023, third reading.
Of Zamfara State, the sum of 189 million, 189 billion 639 million 929,337 naira 40 kobo only for the fiscal year ending 31st December 2023 is hereby approved and passed.
Sai kakakin majalisar Honorable Bilyaminu Ismail Moriki ya yi kira ga shugaban masu rinjaye Honorable Bello Muhammad Mazawaje da ya gabatar da nasa ƙudurin na neman a gina masarautar zamani a garin Tsafe.
A sunana Honorable Bello Muhammad Mazawaje Tsafe, ɗan majalisa mai wakiltar Tsafe ta Gabas, sannan shugaban masu rinjaye na wannan girma. Ina so in yi amfani da wannan dama domin amincewa ga honorable members na wannan gida domin gabatar da ƙuduri da nake da shi a na gyaran masarautar Tsafe.
Daga nan sai mataimakin shugaban majalisar Honorable Adamu Aliyu, ɗan majalisa mai wakiltar Gumi ta biyu, ya mara masa baya.
Da girma Speaker, yan uwa yan musu, sunana Honorable Adamu Aliyu, ɗan majalisa mai wakiltar Gumi ta biyu. Na miƙe ne domin in goyi bayan buƙatar da ɗan uwana Honorable Mazawaje gabatar.
Daga nan sai Honorable Bello Muhammad Mazawaje ya dawo domin ci gaba da gabatar da nasa ƙudurin na ganin cewa gwamnatin jihar Zamfara ta gina masarautar zamani a garin Tsafe kamar haka.
Na miƙe ne domin na gabatar da ƙudurina ga honorable members da kuma ita wannan gwamnati mai albarka domin a ɗauki mataki akan gyaran masarautar Tsafe, a kasancewar a ita wannan gwamnati da muke ciki yanzu ta san darajar masarautu. Sannan idan muka yi la'akari da ita masarautar Tsafe, duk wanda yake yawan zuwa a masarauta daga palace ɗin sannan kuma har cikin gidajen baki ɗaya, za ka ga cewa lalle a masarautar nan tana buƙatan gyara. Idan muka yi la'akari da wasu sashe na cikin ita kanta masarautar, akwai gine-gine waɗanda suke ciki tsofaffin gine-gine ne. Yanzu haka idan aka shiga aka duba aka gani, za a ga masarautar ta riga wasu wurare duk gine-ginen da ke ciki ɗin sun faɗi. A shi yasa na ga ya kamata in gabatar da wannan ƙuduri na a gaggauta gyaran masarautar Tsafe, kasancewa ita wannan gwamnati da muke ciki yanzu a ta san mahimmancin masarautu. Sannan ita a masarautar Tsafe tana ɗaya daga cikin masarautu waɗanda suke da ɗimbin tarihi a jihar Zamfara, ko in ce ma a Najeriya baki ɗaya, yadda sauran masarautu suke a wani sashe na cikin jihar Zamfara. Na gode.
Bayan nan sai shugaban majalisar ya ba da dama domin tafka muhawara, inda Honorable Ibrahim Liman, ɗan majalisa mai wakiltar Gusau ta biyu, ya mara masa baya.
Haka ina kira a wannan majalisa mai albarka da ta aminta a yi a gyara mashi wannan wuri. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Sai Honorable Bashar Aliyu Gumi, ɗan majalisa mai wakiltar Gumi ta ɗai, shi ma ya mara masa baya.
Sunana Honorable Bashir Aliyu Gumi, ɗan majalisa mai wakiltar Gumi ta ɗaya. Na miƙe ne in ƙara mai da goyon baya akan ƙudurin da shugaban masu rinjaye na wannan gida ya gabatar suwa.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Any other?
Kuma Honorable Amiru Ahmad Kita, ɗan majalisa mai wakiltar Tsafe ta Yamma, shi ma ya mara masa baya.
Sukan taƙaita ziyarar su ne ga ƙananan hukumomi da suke kusa. Idan muka duba, Tsafe ita ce ƙaramar hukuma ta farko da ake shigowa idan za a shigo. Mafi yawancin baƙin da kan zo jihar
Daga nan sai shugaban majalisar ya yi kira da ko an amince da a gina masarauta ta zamani a garin Tsafe ko ko a'a.
Resolved to call upon the Zamfara State government to award the contract. After extensive deliberation on a motion under debate, it is the wish of this Honorable House to call upon the Zamfara State government to construct a modern Emir Palace at Tsafe Emirate Council in Tsafe Town. Those in support the motion say aye, those against say nay. The ayes have it.
Daga nan sai aka kira ɗan majalisa mai wakiltar Ƙauran Namoda ta Arewa, Honorable Muktar Nasir Jikan Shehu, ɗan majalisa mai wakiltar Ƙauran Namoda ta Arewa, domin ya gabatar da nasa ƙudurin.
Mai girma Speaker da kuma kayan majalisar wannan gida mai albarka, sunana Honorable Muktar Nasir, ɗan majalisa mai wakiltar Ƙauran Namoda ta Arewa. Na miƙe tsaye ne domin in nemi alfarma a wannan gida mai albarka domin buƙatar yanki na wanda nake wakilta a wannan gida, wanda suke fama da matsalolin hanya, musamman titi na wani yankuna da ke cikin da nake wakilta. Ina neman goyon baya da alfarmar 'yan uwana 'yan majalisa na a bani damar gabatar da wannan ƙuduri. Assalamu alaikum.
Honorable Aminu Ibrahim Kasuwar Daji, ɗan majalisa mai wakiltar Ƙauran Namoda ta Kudu, ya mara ma ƙudurin baya.
Girma kakakin wannan majalisa, 'yan uwana 'yan majalisa, sunana Honorable Aminu Ibrahim Kasuwar Daji, ɗan majalisa mai wakiltar Ƙauran Namoda ta Kudu. Na miƙe ne domin in goyi baya.
Daga nan sai ɗan majalisa ya sake dawowa, Honorable Muktar Nasir Jikan Shehu, domin ci gaba da gabatar da ƙudurinsa na ganin an gina masa titi mai tsawon kilomita 15.
Speaker, 'yan uwana 'yan majalisa na wannan gida mai albarka, sunana Honorable Muktar Nasir, ɗan majalisa mai wakiltar Ƙauran Namoda ta Arewa. 'Yan uwana 'yan majalisa, buƙata ce ga yanki na wanda nake wakilta a wannan gida, musamman mazaɓar Galadima ɗan Galadima, wadda take ɗauke da hanya wadda ta kasance daga bakin DSS Ƙauran Namoda, wanda ya shiga gidan Ajana, ya shiga zuwa Bulan, ya keto, ya hito cikin gari da ya dawo ya haɗu da titi a nan wanda yake a bakin firamare Muhammad Ahmad Asha, wanda zai haɗu da babban titi. Wanda wannan titi, wannan hanya, al'umma wannan yanki suna wahala kanta sosai, kuma suna haɗuwa da jaraba ta faruwa da kuma ruwa in an yi a hanyoyin, saboda kasancewar wurin ya kasance babu hanya a wurin. Shi ne nake nema alfarma ga wannan gida da su goyi baya kuma a saka wannan hanya daga cikin ayyukan da wannan gwamnati za ta yi a wannan lokaci, in Allah ya yarda, na samar musu da hanyar wadda take ɗauke da kilomita duka a bai wuce 15 ba daga wannan hanya. Sannan kuma daga nan ya tashi ya shiga a Magami, ya fito Gabaken Ɗan Maliki, daga Gabaken Ɗan Maliki ya fito ya haɗu da Gabaken Mesa, shine zai dawo ya fito A hanyar da ta shaho a cikin garin Magizawa, nan wani gari ne na kwanan 'yan ciyawa, ya hito ya dawo titi wanda zai haɗu da Sabon Fegi, wanda shi ne tsakanin Ƙauren Namoda da zuwa Wasu, ya dawo babban titi. Wa'annan wurare gaskiya suna fama da lalura ta hanyar shekaru da dama, kuma an daɗe ana ta neman wannan buƙata, Allah ya sa aka cimma lokaci ba. Muna roƙo ga wannan gida da kuma assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Shi ma Honorable Bashir Bello Sarkin Zango, ɗan majalisa mai wakiltar Bungudu, shi ma ya goyi bayan ƙudurin.
Duba da mutanenmu ne na ƙauye, kuma mun san abin da aka ce ma hanya suna wahala in ba har yanzu wani lokacin da.
Honorable Lurwanu na Gambo Marafa, ɗan majalisa mai wakiltar Anka da Kewaye, shi ma ya goyi bayan ƙudurin na ganin cewa an gina ma Honorable Jikan Shehu, ɗan majalisa mai wakiltar Ƙauren Namoda ta Arewa, titi mai tsawon kilomita 15.
Sunana dai Honorable Ibrahim Marafa, ɗan majalisa mai wakiltar Anka da Kewaye. Da tafi biyuwar ba da cikakken goyon baya a wannan.
Daga nan sai shugaban majalisar, Right Honorable Bilyaminu Ismail Moriki, ya yi kira ga gwamnatin jihar Zamfara ta gina ma al'ummar Ƙauren Namoda ta Arewa titi mai tsawon kilomita 15.
Transportation that is call upon the Zamfara State government to terminate at Muhammad Aisha Primary School, all in Kauran Namoda local government. Those in support this motion say aye. Those against say nay. The ayes have it.
Sai shugaban majalisar ya yi kira ga shugaban masu rinjaye na majalisar, Honorable Bello Muhammad Mazawaje, da ya nemi ɗage zaman majalisar zuwa ranar Litinin da ƙarfe 10 na safe.
Mazawaje, a ɗan majalisa mai wakiltar Tsafe ta Gabas na shugaban masu rinjaye na wani gida mai albarka, ina so da amincewar gida mu ɗage wannan zama har zuwa ranar Litinin, insha Allah. Na gode.
Daga nan sai ɗan majalisa mai wakiltar Bakura, Honorable Ibrahim T. Tukur, ya mara masa baya.
Mai girma kakakin wannan majalisa da ƙoƙari da guda titi. Ɗan uwana 'yan majalisa, na miƙe tsaye ne domin in goyi bayan wannan buƙata da ɗan uwana goyi Mazawaje da ɗaga wannan zaman har zuwa ran Litinin idan Allah subhanahu.
Kabiru Mika'ilu Ɗangulbi, ɗan majalisa mai wakiltar Maru, da ya rufe zaman da addu'a.
Kabiru Mika'ilu Ɗangulbi, please lead us for the closing prayer.
Da haka ne muke jan burkin wannan shiri na yau daga farfajiyar Majalisar Dokoki ta Jihar Zamfara. A madadin waɗanda na taimaka na kawo muku shirin na yau, Yusuf Hashimu Sani, sai kuma jami'in hulɗa da 'yan jaridu na Majalisar Dokoki ta Jihar Zamfara, Bello Madaru Kuriya. Sai ni jagoran shirin, Bello H. Sani, nake cewa sai wani zaman.